الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله za mu ci gaba suratul Isra aya 76. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. A baya akwai ayan wastafziz man istata'ta minhum bi sautik, wastafziz, nan kuma aka ce wa in kadu la yastafizunaka. Can mun fassara wastafziz man istata'ta, ana Allah ta'ala ya ce ma Iblis ka ja ra'ayin wanda ka so, kake iya jan ra'ayin nasa da sautinka da su jan ra'ayi kaman zaulaya, istifzazi. Amma istifzazi a nan yana nufin kamar kuntatawa ne. La yastafizunaka min al-ardi, sun so su kuntata maka a ƙasa, wato su takura maka da nau'o'in matsi ta yadda zaka ga zama a wannan gari ba zai yi maka ba. Istifzazin shedan shine yadda zai zaulai mutum ya ja hankalinsa. Istifzazin da su kuma suka so su yi ma annabi shine takura mashi ta yadda zai ga zaman maka ba zai yi masa ba, su kore shi ma'ana. Li yukhrijuka min hadin, su fidda kai daga ita wannan alƙarya Makka kenan. Wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila, ya inda ko sun haka nan ba za su zauna bayan ka ba sai kaɗan. Da a ce sun kuntata maka in ya zama tilas ka bar garin, to su kun ba su zauna ba sai kaɗan. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, wannan sunnar waɗanda muka aiko kafin ka ne na manzanninmu. Wato duk lokacin da muka aiki manzo ya zuwa alƙarya, alƙaryan ta kore shi, to ita kuma za ta zauna lafiya ba. Ma'ana jama'an da suke zauna alƙarya su kuma ba dai su su zauna din ba. Wala tajidu li sunnatina tahwila, ba kun baka samun sake a sunnar mu. Wannan sunnar Allah ce, ma'ana hanyar saka ya saba yi, ma'anan sunna hanya tabarki, wato yadda ya saba yi kenan. Lokacin da ya aika da manzo ya zo alƙarya ta kore shi, alƙaryan ta kore shi, ita kuma wanda ta kore shi ba ta zauna wurin. Ma'ana ba yana nufin za a halaka alƙaryan ba ne gaba ɗaya, a su wanda suka kuntata mashi ɗin su ma kaɗan za su zauna, ba da jimawa ba za ka kuma an neme su a rasa, mulkin su ya gushe, kuma dai sai wasu ba su bari kuma. Don an kori Ibrahim alaihissalam daga garinsa, kuma a cikin Alkur'ani ba ba mu labarin me ya faru da mutanen da suka kori Ibrahim ba, yayin da suka wurga shi a wuta ɗin nan, Allah ya tsamar da shi, ya ce shi zai hijira ya zuwa Ubangijinsa. Lut alaihissalam ya imani da shi, shi kaɗai ya imani da shi, saboda haka suka ranka su biyu kawai, da shi da mumini guda ɗaya wanda ya imani da shi. To sannan ba ba mu labarin abin da ya faru da jama'an da suka kori Ibrahim ba, amma a wani wuri labari yadda ya zo ya nuna cewa lalle Allah ya halaka su, don sai ya zama muhallinsu ma a yanzu da binciken tarihi ana tono wurin a ga cewa lalle ga dukan alamu na nau'in halaka ta zo musu wanda ya mamaye garuruwan nasu, shikenan suka zama tarihi kamar ba a yi su bayan Ibrahim ɗin. Wannan sunnar Allah ce, duk lokacin da Allah ya turo annabi, in jama'a suka kore shi, su kuma ba su zauna ba, ba kuma sai zauna da ba, shikenan su ci gaba da mulkin su, sun kori annabi. Haka Asabar Ras an ce sun ɗauki annabin nasu ne suka wurga a rijiya, suka cike rijiya. To ba shikenan sai suka zauna lafiya ba, kuma sai tasu ta zo ita kuma. To kuma za mu ga cewa shi wannan manzon kazalik lalle sun kuntata mashi din, sun kore shi din, sun sa haye hijira zuwa Madina, kuma suka bi shi da yaki. To amma sai suka zauna shekaru nawa?
Bayan hijiran Annabi da shekara 8 sai gashi ya dawo ya ci ƙasar da yaƙi. Wayanda suka yi kutun-kutun ɗin koren shi ɗin, gaggagaggan Ƙuraishawa irin Utuba da Shaiba da Abu Jahal, to sai suka ci gaba da mulki a Makka, sai suka zama tarihi. Wannan gaggaga sai suka zama tarihi, wanda kuma suka wanzu a walakance, suka zo suka bi, ba su da ɗaukakan ba shi tare da su, kamar wanda ya zama jagoransu bayan su Utba. Bayan Utba shine shugaban Banu Abdushams, sai wulayan Banu Abdushams ya koma wajen Abu Sufyan bin Harb. To sannan kuma shine ya zama ya ci gaba da bayan mutuwan kuma Abu Jahal, wanda shine ya jagorance su a yaƙin Badar, shi kuma Abu Sufyan ya zama jagora a yaƙin Uhud. Daga nan ya zama jagoran su wajen gaba da Annabi. To amma sai gashi kuma an shigo Makka, ya shiga cikin ɗulaka. To kaga wannan sunnar wanda suka gabata din ya faru ke. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sai da sallah ya zuwa gushewar rana. An fassara duluki shams da gushewar rana, duk da abin da duluk yake nufi shine kaman ruwan ido, don dalk yana nufin cuɗanyawa ne, saboda ana cewa a lokacin da rana take garjin zafin ta ɗin nan, jim kaɗan bayan zawal mutum ya kalle ta da idanunsa, ainihin idanun za su yi ruwa, su cuɗanya da ruwa. Shi to saboda zafin rana ɗin, shi yasa ake ce ma wannan duluk na shams. Amma ma'anan sa shine gushewar rana daga tsakiya, ma'ana zawal kenan. Ka tsaye da sallah yayin zawali kenan. Ila ga sakin laili, ya zuwa kuma duhun dare, farkon shigan duhun dare kenan. Wato kuma ba rana ta faɗa, dare ya shigo, to shi kuma akwai lokacin sallah ne. Wa qur'an al-fajr, da ainihin ƙwarayin al-fajr. Yawan masu fassara don sun ce qur'an ɗin nan alqur'ani ake nufi, amma a lokacin lalle ba haka ne ba. Lugan qur'an sai janyo duk dai kowane ya tafi akan cewa qur'an al-fajr alqur'ani ne, duk da yawan masu fassara suka zama da shi. Wata luga ce ta kamar ka ce abu ya shiga sosai, ba farko farkon shigan shi ba kuma ƙarshen sa. Wallahu alam. In ma fasaran qur'an ne, masha Allah, qur'an al-fajr wato karatun al-fajr kenan, amma ana magana lokaci ne nan, ko ba lura ba. Duluki shams ga sakin lai, qur'an al-fajr duk yana magana kan lokaci. Duluki shams gushewa rana, domin lokacin da ainihin kallonta zai sa kai a sami tadlik, ido ya ruwa, shine gushewa rana. Ga sakin lai duhun dare, farko farkon shigansa. Qur'an al-fajr ainihin bazuwan al-fajr bai cika sassa ba ko ina da ko ina ba, amma kuma ba farko farkon ketowansa. Farko farkon ketowan alfijir yakan tsago kamar kaurin allura, sannan sai fara ɗan bazuwa. To farkon ketowansa yana da waya a gan shi, amma in ya ɗan kai matsayin da za a ce mashi ya kai Qur'an, to za a iya gan shi. Shine ma ya ce innal qur'an al-fajr kana mashhuda. Yawa, ƙwarin alfijir ya zama abin da a iya gani. Kana ka duba, ka dubi gabas inda rana ke fitowa, za ka ga qur'an al-fajr, domin wato ba ka san cewa alfijir yanzu ya keto. Amma masu fassarar Qur'an da yake saboda alqur'ani ana kiran shi haka nan Qur'ani shakaratu kenan, sun ce dalilin da yasa aka ce masa Qur'an al-fajr saboda karatun alfijir kenan, karatun alqur'ani na alfijir kenan, lokacin alfijir. Suka ce kuma ma'anan Qur'an al-fajr kana mashhuda yana nufin shi karatun sallan alfijir ɗin nan mala'iku na zuwa su shaida, saboda mala'ikun dare sukan tsaya ba su ɗagawa sai bayan su bai.
Mala'ikun rana kuma sukan zo kafin subahi. Saboda haka duka mala'ikun nan, ma'aikatan dare da na ma'aikatan rana, duk za su haɗu a Qur'an al-fajr. Saboda haka shine ma'anan mashhuda. Masha Allah, fasarori ne insha Allah. Amma abin da mu za mu fahimta shi ne, lalle wannan siyakin karatu ya nuna mana yana magana kan lokuta ne. Wannan ya nuna lokacin sallah biyar ɗin nan lokuta uku ne. Duluki shams shine zawal, shine kuma lokacin azuhur da la'asar. Gasaƙin layl shine lokacin magariba, kuma shine lokacin sallan isha. Qur'an al-fajr shi kuma lokacin sallan alfijir kenan. Lokacin da alfijir ya keto ana iya shaidansa a gan shi da kuma zuwa isfirari mabayyani, wato duk ya bazu kenan, rana bata fito ba amma gari ya yi haske sosai har ya zuwa ketowar rana. To kowace sallah tana da lokuta. Akwai lokacin da ake ce mishi lokacin fadila, lokacin da tafi falala, daidai lokacin da aka fi son kai sallan kenan. Tana kuma da lokaci na makwarar lokacinta. Akwai lokaci da yake ma muhtassi da wata sallah koma bayan wata, wanda yake muhtassi, lokaci muhtassi na ga sallah shine ba za a sallaci wata sallah ba sai ita. Sallan azuhur da zaran rana ta goce daga tsakiya, ma'anan gocewa daga tsakiya shine ainihin ta shanye inuwa ɗin komi da ke fitowa. Da can ta fito, rana ta fito, za ta daga gaba za ta sa inuwan komi yamma. To lokacin da ta shanye inuwa ɗin ya zama daidai da abin da ke inuwa ɗin. Muƙaddara in ta kai za ta bi, ba kowane lokaci rana take bi ta kan mutum ba. Idan muƙaddara za ta bi ta kane, to inuwan zai saje da mutum kenan. To zaran inuwan ya fara yin kuma ya fara nufan gabas, to an shiga zawal kenan. Amma wani lokaci takan bi ta kafaɗa ne, saboda haka zai zama shi daidai inuwan abin, maimakon ya saje da shi sai ya koma ya zama ya tsaya. To da zaran ya koma ɓangaren gabas, in abin ka ja layi ne daga kudu zuwa arewa ka kafa sanda, to inda za ka gane zawal shine idan ka lura rana yanzu inuwan wannan abin da ka sa ya fara komawa ɓangaren gabas. Da can yana yin yamma ne, yana yankewa ne. To ana nan, ana nan zai zo daidai layi ɗaya da sandan da ka sa. To ba a yi zawal ba kenan. To da zaran inuwan ya koma ya nufi gabas, ko da da wani miƙidari, to an yi zawal, rana ta gushe daga tsakiya. Kuma yanzu ana iya, in an yi istimin lokacin da rana take fitowa, aka istimin lokacin faɗuwanta, to za a iya istimin tsakiya, sai a raba daidai biyu, daidai wa daidai. In muƙaddara rana tana fitowa ƙarfe 6 ne na safe, ta faɗa ƙarfe 6 na yamma, to 12 daidai zai zama zawal, zai zama kai daidai lokacin, ba za mu ce zawal, daidai tana tsakiya. Don zawal shine ta goce ko da da minti 5 ne, kaga 12 da minti 5 lokacin azahar yake. In za mu kaddara daidai wa daidai yake. Idan kuma zai zama lokaci, duk lokacin da kaga istimin ketowar rana da faduwanta, in ka raba biyu, to shi wannan shine tsakiya. To abin da ya karu a tsakiya din, ko da da mintoci kalilan, shine zawal, lokacin azahar kenan, shine duluki shams. To idan lokacin azuhur yayi, to lokaci ne muhtasi da azuhur. Da zaran zawal yayi, azuhur kawai za a iya yi, ba za a iya la'asar a wurin ba a wannan lokacin. Ya zama lokaci muhtasi da azuhur. Idan aka gama sallar azuhur, gwargwadon a sallaci azuhur raka'a huɗu, in an kammala, to lokacin la'asar ya shiga. Amma akwai lokacin da ake ce ma lokacin fadila, wanda yake lokacin fadila na azuhur shine daidai gwargwadon daga zawal zuwa ko tsawon komi ya zama daidai da shi bayan tsawon zawal. Lokacin fadila ne na azuhur. To daga nan kuma bayan wannan lokaci sai da azuhur da asar sai su haɗa lokaci har ya zuwa gab da faɗuwar rana.
In ya zama daidai kafin rana ta faɗa, daidai gwargwadon a sallaci raka'a huɗu kaɗai na la'asar, to ya zama lokaci muhtasi da la'asar. Wannan mun ɗauka kana zaune a gida kenan, in kana matafi zai kuma raka'a biyu. Idan ya zama daidai ba za ka iya wata sallatan wata sallah ba kafin rana ta faɗa, to lokaci muhtasi ne da la'asar. Inda zai kure ma lokaci zai kure maka ba kai azhar da la'asar ba, sai zama sai rana ta kusa faɗuwa kuma zai yi kai azhar da la'asar din ba, to la'asar kawai za ka yi, saboda lokaci ne muhtasi da la'asar. To tsakanin lokaci muhtasi da azhar da lokaci muhtasi da la'asar, to sun yi tarayya azhar da la'asar. Saboda haka ne ma ake ce musu zuhurai. Kuma akwai ruwayan cewa idza zalati shamsu faqad dakhala waqtu dhuhr wal asr, illa anna hadhihi ta'ti qabla hadhihi. Idan rana ta yi zawal, lokacin azhar da la'asar ya shiga, sai dai wannan tana zuwa kafin wannan. Ba a yin la'asar kafin azhar, ko ba lura ba? Da mutum zai yi la'asar kafin ya azhar, to da in yana cikin yi sai fuskanci ai bai ma yi a zuhur bai shine yake la'asar, to ta zama a zuhur automatikiya in bai sallame ta ba. In kuma ya sallame ta, to sai yayi azhur daban ya kuma sake la'asar. A wajen muna akwai udulin niyya. To wannan lokacin sallah na ɗaya kenan, azhur da la'asar suna da lokaci guda. Akwai mutassi da azhur, akwai mutassi da la'asar, akwai wanda suka yi tarayya. Shi yasa aka ce duluki shams, ba faɗi lokacin la'asar ba. To kuma haka kuma magariba da isha su kuma suna su ma suka yi tarayya a lokaci, kamar shine ga sakin laili, shigan duhun dare. Dalilin yasa ba a ce gurubi shams ba, saboda ba gurubi shams ne lokacin sallan magariba, ga sakin laili. Don haka ne ma a babin azumi aka ce wa atimmu siyama ila layl, ba a ce ila maghrib ba. Saboda haka shigan duhun dare kuma shine rana ta ɓace a sashin da kake, rana ta ɓace a sashin da kake, ba ƙursi shams ya ɓace daga ganin idonka ba. Idan gudan rana ya ɓace daga ganin idonka amma ranan tana nan a sashi, to lalle lokaci bai. Har waɗannan nake baku misalin shi da a wannan lokaci namu da ake dogon gini, kaga gini mai hawa 100, to da za mu kaddara akwai dogon gini hawa 30 masala, sai ya zama na hawan ƙasa rana ta faɗa a wurinsu, amma wanda suke hawa na 30 suna ganin rana. To muna tambaya, na sama da suke ganin rana za su iya shan ruwa? Amsa a'a. To na ƙasa da ba su ga rana ba za su iya sha? Shi ma amsa a'a ne. In ko haka ce mana na ƙasa baya ganin rana saboda haka ya sha ruwa, tunda na sama ko sai ranarsa ta faɗa, alhali duk suna wuri ɗaya ne. Sai mu ce maka to lalle wannan zai zama da rikici dangane da al'amuran faɗuwar rana. Saboda haka ba faɗuwar rana gudan rana ya ɓace daga idonka shine lokacin magariba ba, faɗuwanta daga sashen da kake. Kuma ana sanin faɗuwansa daga sashen ne ya zuwa gushewan abin da ake kira humratul mashriqiyya, jajatan gabas. In rana ta faɗa ta yamma, to tana barin ja a gabas, ba jan yamma ba. Jan yamma shi ake ce mashafaki, shi in ya ɓace lokacin isha ke, to jan gabas muke cewa humratul mashriqiyya, jajatan gabas. In rana ta faɗa zaka ka dubi gabas, sama a gabas zaka ga haske. To in wannan hasken matukan yana nan, tana nan a sashi ko da baka ganin ta. To in jajatan gabas ya ɓace, to rana ta bar sashen, yanzu lokacin magarba yayi. Kazalika lokacin azumi ya lokacin shine gasar illail kenan, duhun dare yanzu ya shiga kenan, yanzu ba sauran hasken rana a area ku. Tsakanin faɗuwan ƙursu shams da ɓacewan jajatan gabas duka duka daga minti 5 ne zuwa 10, ba daɗewa yake. Amma wasu an sawara musu cewa da zarar sun ƙursu shams ya ɓace sai su sha ruwa, saboda sukan sha ruwa lokaci bai ba. Saboda faɗin Allah ta'ala ya wa'ati musiyama ila layl, ba ila al-maghrib ba, ila layl, ma'ana layl kuma ga sakin layl. Wannan ittifaqan yana magana kan magriba ne, amma ba a ce maghribin shams ba, ga sakin layl Allah ya ce, ko ba lura ba, ga sakin layl. Na'am, ga sakin layl nan yana shiga ne sanadiyan faduwar rana.
Saboda hasken rana ne yake sa ko ta faɗa kake ganin yanayi da ɗan haske, saboda tana nan. Idan ta ɓace a shiyan, to duhu zai fara shigowa. To ga sakin laili kenan, lokacin magariba kenan. To da ranar lokacin magariba yayi kuma zai zama lokaci mutassi da magariba. To yaushe ne lokacin da yake zama ƙarshen lokacin magariba da isha? Wasu na cewa kafin alfijir yake, amma suna cewa a rabin dare ne, ganin cewa za mu karanta cewa akwai wani sallah ɗin ko da yake ba ta zama wajibi a haƙƙin kowa ba, amma ita ma sallah ce ma'abuciyar lokaci. Saboda haka tsakiyar dare shi ma in ka daidaita lokacin faɗuwar rana da lokacin ketowar alfijir ka ɗauki rabi, to rabin shi ne tsakiyar dare. Abin da ya shiga kamar yadda ake zawali, abin ya shiga ɗaya ɓangaren ya shiga rabin dare na ƙarshe, abin da ya zo na farkon ya zama rabin dare na farko. To saboda haka ana cewa lokaci mutasi da magarba shine wannan faɗuwar rana na haƙiƙa na shari'a, shine ɓacewan jajasan gabas, shigan ga sakin laili kenan. To lokacin magarba kenan mutasi da ita. Lokacin mutasi da isha kuma wanda ba za a sallaci wata sallah ba sai ita, shine kafin tsakiyar dare gwargwadon a sallace shi. To tsakanin wa'annan biyu to lokaci ne wanda suka magarba da isha suka yi tarayya. Saboda haka da zaran an magarba za a yi yin isha, ko ba lura ba, har ya zuwa rabin dare. To bayan rabin dare an shiga lokacin wata sallan wanda za mu karanta wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, yana nan gaba, shine lokacin sallan dare bayan rabin dare har ya zuwa kam kuma keton alfijir, lokacin sallan dare ke. Da zaran alfijir ya keto kuma sai dai akwai raka'a biyu da ake ana ce musu raka'o'in alfijir kafin sallan su bai. To sannan sai qur'an alfajr, shine ƙwaryan alfijir. Alfijir ya keto ya kuma ɗan fara faɗaɗa daidai gwargwadon a gan shi, shine ya yi ƙur'ani ɗin ya faɗaɗa daidai a gan shi. Inna ƙur'an alfajiri kana mashhur. Faɗaɗan alfijir lokacin da za a iya ganin shi, abin za a iya gani, za ka iya ganin sa in ka abin ka duba, za ka ɗan jaje-jaje a gabas inda rana ke fitowa. Amma ban wancan fasara da ya shahara na cewa Qur'an al-Fajr karatun al-Fajr yake la ba asabi insha Allah, tunda abu na iya samun fasarori da yawan gaske. Amma mun san ayan nan tana mana magana dangane da lokaci. Saboda ka lokacin salloli biyar ɗin nan lokuta uku ne. Zawali lokacin azhar da al'asr, ga sakin laili shigan duhun dare bayan faduwar rana kenan, lokacin magarba da isha. Sai kuma ƙur'an alfajiri lokacin sallar subahi. Saboda haka azur da al'asr suna haɗa lokaci, magarba da isha suna haɗa lokaci, subahi ko ba ta haɗa lokaci da kowa ba, nata ne kawai. Da zarar rana ya fito har zuwa ketowar rana, da gwargwadon a sallaci subahi, in dai haka sallata rana bai fito ba an riski lokaci, amma in rana ya fito kuma lokacin ta ya wuce. Idan mutum ya sa Allah akan lokaci ana ce mashi ada'i, ya ba da shi akan lokaci kenan. In ko bai wani dalili ya sa bai ba har lokaci ya fita, to sai dai ya yi shi qada'a. To amma da yake malamai har yanzu ba su tsaya kyan magana ɗaya akan magarba da isha ba, kai cewa rabin dare ne ko ke don alfijir, saboda ka suna ganin cewa in rabin dare ya wuce ba kai magarba da isha ba, to ba za mu ce kana ada'i ba ne, ba kuma za mu ce kana qada'i ba, sai dai kai kawai. Saboda ba za ta zama qada'i ba sai alfijir ya keto, magarba da isha kenan ba su zama qada'i ba sai alfijir ya keto. Amma idan suka kai rabin dare, to sai dai ka yi abin da ya yi a wuyanka kawai, ba sunan shi ada'i ba, ba sunan shi qada'i ba. Yawa, saboda wasu na ganin cewa ketowar alfijir shine lokacin fitan magarba da isha maimakon rabin dare. To kasantuwar kun san wasu mutane sukan ta magana dangane da cewa azhar daban, la'asar daban, magariba daban, isha daban. Amma kuma a lokaci guda sai ka ga a waɗansu wurare sun zo sun yi wani abu wanda ya saba da wannan, wanda kuma Raddin da sukan yi kan masu gwama azhur da al'asar sai zama ba shi da hujja, domin Allah ta'ala ya ce inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah akan mu'minai jazamin ita rubutacciya ce akan lokaci, ma'ana ba a sallah in lokaci bai. Yanzu da zan mutum zai tashi da rana tana ci kaukau ya magariba ta yi magariba ta magariba ba. Haka kuma da kafin zawal zai yi azhur ta yi bata azhur ba. Haka nan kuma kafin keton alfijir da zai yi subahi ta yi bata subahu ba. Dole sai lokaci ya shiga. Kana alal mu'mina kitaban mawquta. Amma ta ina ne aka sami ruwaya cewa misali in an je haji a Arfa ana gwama azhur da al'asar da yin zawal, alhali inna salata kana alal mu'min kitaban mawquta? Kasantuwan ana iya gwama azhur da al'asar a lokacin azhur ya nuna lokacin al'asar yayi. Haka kuma cewa matafiyi yana iya jam'u taqdim da jam'u ta'khir, ko ya tattara ya yi su a lokacin azhur ko ya tattara ya yi su lokacin al'asar. Kasantuwan zai yi su a lokacin azhur, yana yin azhur nan take ya la'asar, ya nuna lokacin la'asar ta yi, domin ba a yarda a yi sallah in lokacin ta bai ba. Saboda haka idan kun ce mana wannan babin ruhusa ne, wannan kuma an ruwaito shi ne, sai mu ce muku eh, dalilin da yasa aka ruwaito ana gwama azhur la'asar da azhur saboda lokacin su ɗaya ne. Dalilin yasa aka ruwaito kuma ana gwama magariba da isha su ma ko da laluran tafiya ko da laluran ruwan sama ko taɓo ko duhu ko sanyi, ya nuna lokacin ya shiga ne. Da lokacin ya bai shiga ba za a yi. Saboda haka lalle idan kai a zuhur nan take ka miƙe kai la'asar, khalas. Aka ma in kai magariba nan take ka miƙe kai isha, khalas. Sai dai in ka lura da in ka ruwayoyi da suka ruwaito salloli tsakani, alal misali a wajen in ba bisa laluran tafiya ba, sallar rana da ƙarfi suna ce ƙarfa a wajen mu. Saboda haka da zaran zawal ya fito ba a zuhur za ka fara yi. A wurin mu sai ka yi raka'a takwas, ana ce musu nafilatu zawal ko nafilatu zuhur. An fi ana ce salatu zawal, an fi kiran sa haka nan salatu zawal. Sai ka yi raka'o'in zawal takwas sannan za ka yi azhur. Wannan ko kaga dole ya jinkirta azhur din. Sannan kuma kafin kai la'asar a wajen mu sai ka yi nafilan la'asar raka'a takwas kafin kai la'asar. Wannan ko shakka babu zai sa ya zama akwai tazara tsakanin azhur ɗinka da la'asar ɗinka. Kazalik in kai magariba, tsakanin la'asar da magariba ba nafila samsam. In kai magariba akwai raka'o'in da ake ce nafilan magariba raka'a huɗu. Har ma akwai wata salata da ake wata sallah da ake ce salatul gufaila, wanda ita kuma ake yin ta raka'a biyu, wanda yake mai shi so da raka'a shida. To lalle ko in zaka yi wa'annan sallolin, to lalle zaka yi jinkirta tsakanin azhur da isha, tsakanin magariba da isha kan nake son kafin magariba, tsakanin magariba da isha zai zama da ɗan tazara. Saboda haka yadda aka saba a zaman gida yau da kullum, tsakanin azuhur ɗinka da la'asar ɗinka da ɗan tazara, ko ba lura ba. Amma in wani saboda wani dalili ya zama kai sallolinka guda biyu ɗin a lokaci guda, halas lokaci yayi. Ba inda aka kallafa mu mutum cewa sai wani lokaci kuma ya kai ƙarshen kama sannan a sake kiran sallah a zo a yi la'asar gaba. Ko da yake ana iya yin hakan. Kuma wasu na cewa ma ainihin sunna ce mu'akkada, tana da na ainihin duk da ya halatta ka gwama sallah, yana da kyau ka jinkirta sallah ɗin. Ka yi azuhur a lokacin fadila na azuhur, ka yi la'asar a lokacin fadila na la'asar, ko ba lura ba. Haka zalika ma magariba ka yi ta a lokacin fadila na magariba, isha kuma ka yi shi a lokacin fadila na isha. Lokacin fadila na isha shine bayan ke bacewan shafaki. Lokacin fadila na la'asar shine bayan kowane abu ya kai, kowane abu inuwansa ya kai daidai tsawonsa. To daga nan kuma ƙarshen kama lokacin farkon fadila na la'asar ke. Wannan aya ta nuna lokacin sallah guda uku ne. Yawa.
Aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr, lokuta uku. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kuma da daddare, wannan hidabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka da daddare kuma fatahajjad bihi, tahajjud, wasu na bambanta tahajjud su ce wai tahajjud sallah kafin rabin dare ne, salatul layl kuma sallah bayan dare. Amma abin sani shine dai sallan dare ne shi. A kira ko ka ce mishi salatul layl ko ka ce mishi tahajjud, duk abu guda ɗaya ne. Tahajjud shine yin ƙoƙari, ma'anansa a lokaci. Fatahajjad bihi, wato kai ƙoƙari, kai ibadodi, yanka yanko zuwa gare shi. Ma'anan tahajjad ishar, wato me ake ce mai abin nan, sahar shine rashin bacci. Yawa, tahajjad bihi wato ya zama ka da daddare kuma ka bar bacci, ka keɓanta, kana tuna Ubangijinka. Wannan nafilatan laka, ƙari gare ka, ma'ana ƙarin farali. Duk masu fassara sun tafi akan cewa shi ga manzon Allah haƙƙinsa tahajjud wajibi ne, saboda sai da aka gaya mishi salloli biyar a matsayin wajibai, sai aka ce kuma kai kuma da daddare kuma ka ƙara, ka ƙara mene? Wajibi. Saboda haka haƙƙin manzo Allah sallan dare wajibi. Kuma ma tun da ainihin wannan sallan ta fi wuya, ta fi salloli biyar ɗin nan wuya, saboda haka ta fi lada. Ba ta fi sauran wahala ba, saboda shi za ka fasa bacci ne. Tahajjad bihi, wato ka tashi ka yi fira da shi, za ka fira da sallah ɗin ne, ka fasa bacci ma. To shi a haƙƙinsa tun da wajibi ne, to wani ƙari ne wanda har ma ya fi wa'ancan wajibobin da aka ɗora masa. Nafilatan laka ma'ana ƙari gare ka, ma'anan nafila ƙari. Wa Yaquba nafila, muka ba shi Ishaq, wa Yaquba nafila, da ƙarin Yaqub. Ma'anan nafila ƙari, shi yasa ake cewa, ake ganin cewa ƙari akan farali yana iya zama akan ce mishi nafila, ma'ana ana ganin kaman ka tsora ne, kamar bayan ka ci tuwo ne ka sha fura kuma ka ɗauko faro-faro ka haɗa, to sai ka ce wannan nafila ne. Wato a haƙƙin wani kamar ɗori ne yin gyara akan farali ɗin, bai zan ba wajibi ba, ba ƙari akan wajibobi ba. Yawa, a haƙƙin wani ba annabi ba, nafila na sallan dare ba ƙarin wajibi ba ne, amma a haƙƙin annabi ƙarin wajibi ne, ko ba lura ba. Khasatan wannan khasatan ga annabi ne yake ƙarin wajibi, ba ga sauran mutane ba. Ga sauran mutane in sun yi sallan dare sun kyautata, za su sami lada mai yawan gaske. Idan kuma ba su yi ba, ba zargi, sai dai sun rasa fa'ida mai yawan gaske in ba su yi sallan dare ba. Ne yake cewa kuma abin da ke ƙarfafa wannan magana kamar Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Wancan muzammil ta bayyana manzo irin yadda zai yi sallan dare ɗin. Qumil layla, tsaya da daddare, wato kai kana sallah, illa qalila, sai kaɗan daga cikin daren. Wannan yana nuna daren tun kafin rabin sa kenan, tun kafin da bayan, tun bayan isha, sai in kai lailu kulluhu to ba bacci kenan. To illa qalila, sai kaɗan, sai aka ba da yadda zaɓi ɗin yake, nisfahu, rabinsa, rabin dare, kai sallah rabin dare, awun qusu minhu qalila, ko ka rage kaɗan daga cikin rabin dare, aka ce sulusi kenan, sulusin dare na ƙarshe. Aw zid alaihi, ko ka ƙara akan nisfi ɗin, kai sulusani. Waratil qur'ana tartila, ka kuma karanta alqur'ani da tartil, tiryan tiryan. To wannan sai ba da ainihin illa qalilan ɗin nan sulusani kenan da dare ke, ko nisf ko sulus, ɗaya ɗayan wa'annan uku, ko sulusani ko nisfi Ko sulusi mata ya sararin. To sai Allah ta'ala ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To duk da muka ce in a asa a haƙƙin wani sai mu ce ana fata, amma haƙƙin Allah ba yadda a ce ana fata zai Allah yana fatan ya zai wani abu, saboda fata addu'a ne, kuma Allah zai roƙi wani. Saboda kan kaji in kaji asa haƙƙin Allah ya tabbata kawai. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, da fatan ubangijin kai kan matsayi abin yabo. An ce maqam Mahmud nan wani matsayi ne wanda Allah ta'ala zai ɗaukaka wani bawa nasa cikin bayansa guda ɗaya rak, shi kaɗai zai kai maqamin Mahmud. Kuma ana jin wannan bawa ɗin shine manzon nan sallallahu alaihi wasallam, shine fiyayyen halitta. To tun da shine ma fiyayyen halitta ma ba sai a ce ma ana ji ba, shi ɗin ne ma dai kawai. Amma tun da yake Allah ta'ala ya ce mishi haka nan, har ma yana cewa an samu ruwaya cewa manzo Allah ya ce a roƙa mashi Allah ya kai shi, shi kuma ainihin wanda ya roƙa wanda ya roƙa Allah ya kai manzansa maqamul Mahmud, shi kuma manzo Allah zai zama macicin sa. Akwai cikin masu fasara akwai wanda suka ce maqam Mahmud ɗin nan shine maqamul shafa'a. An rawaito wannan daga Ibn Abbas yana cewa maqamun mahmuda ɗin nan shine maqamul shafa'a, wato a baka dama kai ceto, wanda yake ceto dan annabi, wanda yake ceton da yake ba wani wanda zai iya kenan, wanda aka rawaito cewa gobe kiyama bayan jama'a sun haɗu an tattaru shuru, sai a fara tunanin to ya za a yi, duk jama'a su fara cewa a hisabi ma, sai a tunanin to a je wajen baba Adamu ke a ranka ya ce ya baban kai ne uban mun ji shuru, roƙa mana ka je ka roƙi Ubangiji a zuwa hisabi. Sai Adam ya kawo uzuri ya ce ku je wajen ɗana Nuhu, a je wajen Nuhu ya shi ma ya kawo uzuri ya ce a je wajen Ibrahim, Ibrahim ya ce a je wajen Isa, Isa ya ce a je wajen Musa, Musa ya ce a je wajen manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Wala lana birki din kila Musa kafin Isa. To sannan sai su dungumo su wajen manzon nan sallallahu alaihi wasallam, sai ce eh ni ne da wannan, ni ne da wannan, ana laha. To shine zai je sujada gaba ga ubangijinsa ya roƙe shi a hisabi. To ciki har da wannan aka ce kaga in aka ce shafa'a, makamin shafa'a din shine makamin Mahmud, kaga ne shi kadai aka ba wannan matsayi. Yawa. To ya zaka kai ga makamin Mahmud nan sai ka tsaya da ibada. Don haka kaga yadda tarbiyyar da Allah ya ma manzon sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce to ka tsaye da sallah biyar da daddare kuma ka ƙara domin ka kai ga wannan matsayi. Kaga duk da shi manzo ne zaɓaɓɓen Allah, sai ya zama na shi dun ya kai wannan matsayin sai da ya tsaya da ibada. Kuma akwai wani akwai ruwayan cewa Zaid bin Haritha wanda ya kasance yana ma manzo Allah hidima, bawansa ne tun kafin a yi masa aiki zuwa da annabci, ya yanta shi ya maishe shi ɗa. Har ma a dacin su Laraba suna cewa suna kiransa Zaid bin Muhammad. Sai da aya ta sauka ta ce a daina kiran mutum wani dan wani in ba shi ne mahaifinsa ba. Sai dai a jingi in kaji an ce wani dan wani to dole zama mahaifi, ba kawai uba na riko ba. Uba na riko ba za a ce maka dan wani ba, yawa, sai idan ainihin mahaifi ne kawai. To sai ya zama shi zai da nan shine ke ba da bayanin cewa ko yakan ya kasance yana ma manzo Allah hidimomi ko da lokaci. To sai wata rana ana tsananin sanyi da daddare da manzo Allah tashi bacci zai sallah, sai ya riga ya gama shirya masa ruwan alwala. Ko da ya zo zai alwala sai ya ji ruwan da ɗumi, wato har zai ya ji ya ɗumama ruwan kafin manzo Allah ya tashi. Yana tashi ruwa na nan a shirye, yana zuwa da manzo Allah ya taɓa ruwa sai ya ji da ɗumi, to sai ya ji daɗi, sai ya ce ma Zaid, me kake biɗa? Wato faɗa abin da kake so kenan. Manzo Allah ya ce maka me kake so? Sai Zaid ya ce in kasance tare da kai a aljanna. Ya ce da wata bukatan kuma, ya ce ita kenan. Sai ya ce to ka tama mini da rawan sujada.
Wato ma'ana ka samu, amma fa in kana son ka je to a yawaita sujada. To ko kowa komai ko da ke zai da aka gaya masa haka nan, amma mu ma an ba mu formula da yawa. Ba a samun matsayi babba malam ba yawan sallah. Ka sharari bacci da daddare, kai sharholiya da rana, gobe kiyama aljanna ka tsaf, kana wargi, kana wargi ne. Inda haka nan ne, me yasa annabi aka ce shi ya sallah? Shi fa annabi ne ba, shi ne fiyayyen halitta, shi fi kowa gatanci wajen Allah. Amma kaga sai aka banda sallah biyar aka kallafa mashi ƙarin sallah da daddare. To sai kai kuma kai in ko kai ba kai sallan ba, ka je wannan wurin, sai mu ce ko ka ga wani ɗan gata duk, ai wannan ya fi annabi gatanci. Tambaya, akwai wani wanda ya fi annabi gatanci? To kun ji an ce ya sallah. Saboda haka malam ba a ba da ƙoƙari malam. In ma kai da can baka iya sallah ba, to ga Ramadan ya shiga, fara tun yanzu malam. Rabin dare yana yi ka kama malam, ba ji ba gani. In ma za a yi sallah dan taba kafin rabin dare din a tashi a yi sallah. In wannan options guda uku ko huɗu, nisfahu aw inqus min an-nisfi qalilan, thuluthani kenan, aw zid alaihi, zid ala nisf, a inqus min an-nisfi kenan, thuluthi kenan, aw zid ala nisf. Yawa, ko sulusin dare, ko rabin dare, ko sulusi biyu. Kaga akala ai halin dai an baka daman dai kai bacci, ba ce ba a bacci ba samsam. Amma wasu dararen ma dai akan ce mu baccin a biya ka wani lokaci, sai a ce mu jiki huta wannan daren tun daga isha har wayewan gari, wannan daren aiki. Kamar dararen Lailatul Qadr da ake fatan Lailatul Qadr ta kasance, to ai wannan ai ya kamata malam a ba da ƙoƙari a nemi Lailatul Qadr din daga isha zuwa alfijir insha Allah. Salamun hiya ta matsala alfajr. Na'am, da yake mu mutane ne, dole dole akwai 'yan abubuwa ne, akwai 'yan abubuwa, dole a ɗan sha ruwa, dole kuma jiki yake ɗan motsa wani ko wata 'yar mura ta ɗan zo, ko ɗan kasala ko, amma dai ba mu ce ba a ba jiki haƙƙinsa ba, yana da haƙƙi, amma kuma a yi sallah. Da kuma za a tashi da rana a shiga hidimomi, kamar yadda ya zo a cikin Muzammil ɗin, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Wato Allah ya san cewa manzo Allah yana yin wannan da waɗansu jama'a wanda suke tare da shi su ma suna yin haka. To kuma Allah ta'ala sai ya rangwanta, ya ce ya san cewa ba kowa ne zai iya ba, wani lokaci zai zama za a je fatauci, wani lokaci za a je yaƙi, wani lokaci kuma ga gari. Saboda haka a karanta abin da ya sauƙaƙa, faqra'u ma tayassara min. To shi ne. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ka kuma ce ya kai wannan mazo, kai addu'a ka roki Ubangijinka kana mai cewa ya Ubangiji na, shigar da ni mashigin gaskiya. Wato ya zama kenan duk abin da zan shiga cikinsa ya zama abin kirki, shine mashigin gaskiya wanda zan aiki da abin da shine daidai. Wa akhrijni mukhraj sidq, ka kuma fitar da ni mafita na gaskiya, ya zama abin da zan fita ga barin shi yana aka na bar shi ne, na wato ban shige shi ba kenan, saboda bai dace da in shiga ba, shine mafitan gaskiya din. Nan akwai ruwaya da Kulaini ya kawo Usulul Kafi daga Imam Sadiq alaihi salam, yana cewa innamal mu'minu alladhi idza ghadiba lam yakhruju ghadabuhu min haqq, wa idza radiya lam yadkhulhu ridahu fi batil, wa idza qadara lam ya'khudh akthara mimma lahu.
Mumini, in ji faɗin Imam Ja'far Sadiq, mumini shine wanda in yi fushi to lam yakhruju ghadabuhu min haqq, fushinsa ba zai fitar da shi daga gaskiya ba. Wato mumini yana iya fusata kenan, tunda ba a ce fushi dama ɗabi'a ce ta mutum. To in ya fusata amma ba zai fita ga gaskiya ba, ba zai sa kuma ya ko ya je ga aikata abin da bai dace ba ko faɗin kalmomin da ba su dace ba saboda ya fusata. To idan kuma ya yarda, yardan ba zai kai shi ga aikata abin da yake ba daidai ba, batil. In kuma ya sami iko, to ba zai ɗauki fiye da haƙƙinsa ba. Idan iko na hannunsa, ba zai ɗauki abin da ya wuce haƙƙinsa ba. Shiga mashigin gaskiya da fita mafitan gaskiya kenan, ko ba lura ba? Yawa. Kamar misali a ce ga amana hannunka, kai kana da haƙƙi, wasu ma na da aiki haƙƙi, amma yana hannunka, sai ka ɗauki haƙƙinka kawai, baka shiga haƙƙin wani ba. Saboda kana da iko ka wuce naka haƙƙin ai, ko ka ci amana kenan, to ba za ka yi haka ba. Mafita na gaskiya kenan, mashigin gaskiya, mafitan gaskiya. A duk abin da nake faɗi ko nake aikatawa, ma'ana kenan, ya zama dan yi shi ne akan gaskiya, shine ma'ana. Waj'al li min ladunka sultanan nasira, ka kuma sa mini sultani daga gare ka wanda zai taimake ni, wanda zai taimaka mini akan gaskiya din in zama ahalinsa, kuma in ainihin in girmama ma'abota gaskiya, gaskiya da ma'abotansa, in kuma ga ma'abota ƙarya, ƙarya da ma'abotansa kuma ba su da ɗaukaka a wurina. Wato sultani da zai taimake ni shine hujja wanda zai sa ya zama akai an tsaya kyam akai akan gaskiya din, yana taimaka mini in ya zama akan gaskiya nake, ina ganin gaskiya da ma'abotansa suna da girma, ƙarya da ma'abotanta kuma ba su da ɗaukaka a wurina. Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil, ka kuma ce gaskiya da yake gaskiya da Hausa ana matunta ta ne, saboda haka tun da tarjuma muke muna iya cewa gaskiya din, sai mu faɗa da sigar da ba Hausa. Ja al-haq inda Hausa ne sai a ce gaskiya ta zo, ko za a ce ya zo, tunda abin da ake nufi da haq a nan shine abin da yake akan daidai. In ka ce abin da yake daidai shine haq. Wa zahaqa al-batil kuma batil shine abin da yake ba daidai ba, ana ce masa kamar akasin gaskiya kenan, ƙarya kenan, ko ɓata ko ɓarna. Kuma ɓata ita kuma ta kau. Ainihin zahaƙa ana amfani da kalmar zahaƙa akan fitan rai, wata saka an fi so mahum kafiru, ransu tafi ce suna kafirai. Kullum lokacin zahaƙa, zahaƙa shine fitan rai. Ka san fitan rai ko ana nuna shi da irin fita ne wanda yake da mai wahala. Saboda haka zahaƙa al-batil ka ainihin kamar a ce an zara ƙarya kenan, an fidda ita kamar yadda ake zara rai. To ka ce gaskiya ta zo, gaskiya ta bayyana kenan, ainihin kuma ƙarya ta kau, ɓata kenan, shari'a kenan da ɓata. Shari'a gashi nan ka ce kamar gaskiya ma ta tabbata, tunda abin da zai tabbata ma ya tabbata din kawai, sai aka ce ya tabbata. Ka ce gaskiya ta tabbata, ƙarya ta kau, wato ma'ana ɓata. Innal batila kana zahuqa, dama bata abin nan kamar ma ya bace, kamar ya baje, kamar ba tun asali ma ce an zane shi. Wannan kamar albishir ne, tabbaci hakikan addinin nan ya riga ya kafu daram, an ki ko an so. Kuma ƙaryan da aka kafa daram shekara da shekaru ana ganin kamar ya kafu kenan, to ka ce ya tafi ma, don ma kamar ma ba shi. Wannan ya nuna kenan Allah ta'ala zai taimaki wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam akan makiyansa ba makawa, kuma ya tabbatar da addininsa akan addini ricikansa, kuma ya tsaida al'amudansa gabas da yamma, ko da mushrikai sun ƙi. Wannan ma'ana kenan.
Sai aka nuna kenan ka ce ma gaskiyan ma ta zo kuma ƙarya ta kau. To da zaran da'awa ta gaskiya ta zo, to za ka ga shi da'awan ɓata za ka ga ya taso haika, yana ganin saboda yana ganin ƙarshensa ya zo. Wannan sunnan ɓata ne a duk inda ya ga gaskiya. Yayin da Fir'auna ya ga Musa ya firgita, yana ganin cewa mulkinsa ya tafi, har ma sai da ya mitin da masu sihiri. Bayan da Musa nuna mu'jiza ce sihiri zai taro masu sihiri, sai ya mitin da masu sihiri din a ɓoye. Qalu inna hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Aka ta aka ce wa'annan fa mutum biyu, Musa da Harun nan masu sihiri ne biyu, suna son su fitar da ku daga ƙasan ku, ma'ana su ƙwace mulki. Kuma wannan salon mulki irin naku wanda ya zama abin misali, sauran ƙasashe ma da suka ci gaba kufanku suke, to za su tafiyar da wannan. Saboda haka yanzu Fir'auna ya nuna musu cewa wannan daula ta ɗoru akan abin da za ku yi. In ba an ƙura Musa ɗin nan ba ne, to ƙarshensa daular mu ta tafi. Amma Fir'auna me ya dame shi a bisa gaskiya? Ƙasar Misra ta dame shi? Me ya dame shi? Kujerarsa, kujerar mulkin nan ya dame shi, amma sai ya ce ƙasar Misra. Amma ba ka ba Musa ai shi zai ceci Misra, ba Fir'auna ba. Mulkinsa, kujerar mulkinsa ne, amma sai ce ƙasa. Haka ma dai Fir'aunoni sukan yi, sai ga suna ta maganan ƙasa, amma ran da yawa su a mukamin kuma ƙasan ba su da amfani a wurin. Saboda haka ba al'umma ta dame su ba, kansu. To su masu sihirin Fir'auna suka ce to muna da lada ne, mun ji za mu kwaci kujeran sarki, to mu kuma ba mun ga mu kwadan kujeran sarki daga wannan da ke nema ya hamɓara kujeran, muna da lada ne? Ya ce ai ku ne ‘yan muƙarrabai. To da aka zo aka yi ‘yar ƙure sai Musa ya yi nasara, sai masu sihiri suka yi imani. Sai Fir'auna ya ga cewa za a rusa al'amuransa, sai ya ce dama shiri aka yi don a yi ta barazana, ya ta abubuwa da ƙarshe mulkin ya tabbata. Ƙarshe sai dai kuma in gawa akan ruwa yana mulki, sai gagawa ta yi bambaro akan ruwa. Amma shi Fir'auna lalle ya ji tsoro. To haka zalika sunnan azzalumai ne, lokacin da wannan manzo ya bayyana sun firgita sosai, sai mitin ake a Darun Nadwa, ya za a kullo mu al'amari. Har a wani mitin da aka yi, wani wa'insu kowa ne na faɗa ra'ayinsa, wannan ya miƙe ya ce sihiri kawai, wannan ya ce bokanci kawai, wannan ya ce kaza kawai, wannan yi waƙa kawai, an zo da waƙe ana tabbatar da yara suna samari malam sai waƙen kawai suke da ta yi wa alƙur'ani ke, wannan su ce kawai bokanci kawai, wannan ya ce kawai ainihin ma ba shi ma da hankali, hauka kawai yake, wannan ce ƴan ƙasashen wajen suke mara masa baya, abu kawai an fito da bakon abu ba san shi a Makka ba, daga wata ƙasa. To ana ta tai, ana ta sai wani ce musu so gaskiya da tun da aka zo mitin nan kowa sai tashi ya ce wane ne Muhammadu, wannan ya ce mawaƙi, wannan ya ce boka, wannan ya ce mene mene, ya ce duk ba waɗannan ne, duk ba nan take ko mai sihiri. Ƙashin gaskiyar magana ita ce mu ne manya, kuma ga mu ga ƙabanmu, ga gumakanmu, mu ne manya a wajen bautan gumakan, kuma jama'a suna zuwa suna ciniki, suna biyan kuɗaɗe, suna kawo ma gumaka kaiwa, muna samu ciniki mai bunƙasa, mu kuma sami wa'yansu abubuwa haka. To muna yanzu gashi wani ya zo ya ce mana wa'yannan ba iyayen giji ba ne, Allah ne za a bauta mu. To in za a bauta mu Allah ɗin nan shine babban Na bautan Allah ba mu ba. Mu manya ne a bautan gunki, shi ko babba a bautan Allah. To aka koma aka bauta ma Allah, girman mu ya zube. To yanzu mukamin mu zai koma nasa, dukiyar mu ya zama ba mu da dukiya, in sulɗan mu akan mutane da matsayin mu duk ya zube kenan, sai dai mu koma mu zama mabiya. To yanzu magana ita ce, ya za mu yi mu rusa shi kafin ya rusa mu? Sai suka ce ai ko haka ne. Ce to shi ne ina zancen kawai, ya za mu rusa shi kafin ya rusa mu? Sannan aka shawaran cewa da za a kashe shi ne kawai. To kaga ne, to shine Allah ta'ala yake cewa to ka ce musu ma gaskiya kamar taka, saboda abin da zai zo la mahalata ya ma riga ya zo ko yawa, a lokaci ne kawai ake jira, sai ko da ya zo din, sai ko gashi wannan aya makiya ce, ko walau makiya ce, a Maka aka saukar da ita. Amma sai gashi a lokacin da annabi ya shiga Makka yana karanta wannan aya, ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Yana da sandansa yana tunkuɗe gumaka, yana ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ya zama tarihi kamar ba a yi ba, an wuce. Sai tarihi, da ba don tarihi ya sajjala mana don ya zama darasi ba, da ba wanda ya san an yi wani wai shi Abu Jahal, wani wai shi Utuba, wani wai shi Shaiba, wani Munabba, wani waye, gasar gasar. In ba don tarihi ya sajjala, wa ya san su? Inda ana dawowa duniya a ga abubuwa da masu ci ka sai su wawaye ne, da sun tsane ba su ja da wannan annabi ba. Gashi sun yi hasaran duniyan, an koma yanzu addinin ya riga ya kafu dar su kuma ma ba san su ba. Amma tarihi ya sallar jala sai yanzu ana karanta su, labarin su, ana tsine musu albarka bayan sun shiga tsinuwa tuntuni, kafin kuma kiyama ta zo a yi sakamako. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Muna saukarwa na alkur'ani abin da yake waraka da rahama ga mu'minai, amma baya ƙara ma azzalumai sai hasara. Wato a lokaci guda aya tana sauka, duk lokacin da ta sauka sai ta zama waraka, waraka daga cututtukan zukata, wato ainihin su irin su kunci kenan da shakku da damuwa da jahilci da sauransu, duk sai ya warkar da wani. Kuma gashi rahama har wala yau yana maka albishir da in ka yi riko da tafarki ga kyakkyawan makoma gare ka. To sai ka ga shi mumini aya in ta sauka sai ta ƙara masa imani, ta ƙara masa yaƙini, kaga yana farin ciki. Shi ko su ko azzalumai da ba su son gaskiya, wanda suka zalunci kansu, to su baya ƙara masu komai sai hasara, saboda ya zama hujja a kansu. Sai kuma su kuma su riƙa tunanin ya za su bullo ma abin, su yi faɗa da gaskiya ɗin. An bullo da wannan, maimakon ya zama su ce to sado da sai su tunanin ya za su ki bullo su kuma su nuna kowanne abin da aka faɗi ƙarya ne ko ba daidai ba ne, ko ya za su faɗa da abin. In sun ga cewa ba za su iya fito da wani bayani da zai nuna wannan abin da aka faɗa ba daidai ba ne, sai su ce to ya za a yi rufe bakin masu faɗa. To kaga lokacin suka ƙara saƙo sai ya zama ƙarin hasara gare su. Wa idza an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru kana ya'usa. Idan mun yi ni'ima ga mutum, wannan halin mutum ne sai wanda Allah ya tatso imani daga zuciyarsa, sai mumini na gari. In ba ka ba wannan ɗabi'a ce ta mutum, wato mutum butulu. In muka yi masa ni'ima, in ji Allah, sai ya bijire ya karkatar da jikinsa, ɓangaren jikinsa. Ba abi janibihi kinaya ne ga na girman kai. Kamar muna iya cewa mukan ce ya ɗaga kai, ba za mu ce abin nan ya jirkita jikinsa ba, wato ma'ana ya ɗaga kai. Ɗaga kai mene kenan?
Girman kai kenan, yana jin shi wani ne. In ya ga yayi Allah ya masa ni'ima, yana da dukiya, yana da matsayi, yana da lafiyar jiki da abin da ya kama da wa'annan. In ya gan shi da rai da lafiya kuma da dukiya har kuma da matsayi, shine wani a mujtama, shine babba ne a cikin al'umman da yake zaune, yana da matsayi, kamar shi honorable, kuma gashi da dukiya, yana da wani mukami. To maimakon ya gane cewa wannan ni'ima ce daga Allah, ya gode wa Allah, a'a, sai kuma sai ya shiga tinƙaho, sai shi ka sai ga kamar shi ke juyawa, juya abubuwa. Wasu in suka kai suna magana suna cika baki, sai ka kamar suna cewa su suka yi halitta, kuma su suke azurta halitta ɗin. Magana suka cika baki sosai, kaga cika baki ya baka mamaki, kai wannan baka san cewa kai mutum ne ba, kana da iyaka. Sai mutum ya cika baki. Ko wani ma da ya ce yana cika baki, wai shi dan majalisa ne na dokoki, ya ce mu ne yan majalisar dokoki, in muka ga dama muka yi doka muka ce daga yau a riƙa kiran mata maza, maza mata, haka za a yi doka. Ga yanzu saboda to dan majalisa ne, doka mara kawai sai ya ce kawai daga yanzu mata maza, maza mata. Sai a ga Alhaji wani, sai a ce mishi Mrs. Wanci. To su doka ta ce a to ainihin yana jin kamar su duk abin da ke gudana ɗin nan, sukan ga kamar da ba don su ma ba rana ba za ta fito ba, ruwan saman man nan ma da ake da ba don su ba da ba za a yi, iskar nan ma da ake shaka da ba don su ne manya ba, da ba iska. Da yawan da ya sama suka mutane suke da rai duk sun yarda ne, sun ga mutane sa duk mun ƙyale suna ido su rayu, yana wani mutum to da ba don ya yarda ba da ba ka da, saboda shi ke kashewa ya raya. To dan al'adar ɗan adam ke. Wa idza masahu sharru kana ya'usa, in kuma sharri ya same shi ga duk ya kuma cire rai. Yawa da ana nan za a ce ainihin cutan sankara ta kama shi, an kai shi jami'in, ana ka kwanan lafiya ne. Akwai wani babban mutum haka aka yi da shi, wani babban mutum a surgumi kuwa, aka kai jami'in, ka kwana lafiya, haka aka dawo da gawa. To a lokacin kuma duk ya fi da komi ko yanzu duk kuma ina mukami, ina matsayi, inda shari ya same shi za ka ga duk ya yanke ƙauna kuma an gama, ko ciwo ko wani irin a jefa masa wani irin matsala, ka kan fada cikin matsayin su matsaloli, sai ka ga duk sun yanke ƙauna, duk sai su yanke ƙauna, kuma shi kenan kun ba da wani fata kuma an gama. To wannan ɗabi'an butuli ba ɗabi'an mumini ba ne. Ɗabi'an mumini shine lokacin da wata fitina ta same shi sai ya dogara ga Allah, ya sare. In kuma ni'ima ya samu sai kaga ya gode wa Allah, ya san cewa wannan ni'imar daga Allah ce, ba zai shiga takama da tinƙaho shine wani ba. Wanda yake ganin ni'ima daga Allah take, in ya rasa ta fa, ai ka san sai ya ce kuma daga Allah ne ko? Na misalin da aka bayar na Annabi Ayyub, wanda Allah ta'ala ya yabe shi, ce ni'mal ab innahu awwab, wanda aka ce yana da dukiya masu yawan gaske na kayan noma da dabbobi, dukiyan wannan lokacin da kantuna, duk ya rasa dukiyoyin, duk masifofi suka zo sai rasa dukiya. Sannan kuma aka sa masa jarabawa har a lafiyan jikinsa, har ya rasa lafiya. Amma duk kafin ma rashin lafiya aka raba shi da iyalinsa, aka ce babban ɗansa ya kira sauran 'ya'yan su zo su yi liyafa a gidansa, sai benin gidan ya rufe da su gaba ɗaya suka mutu. Wato lokacin da an ce lokacin da Ayyub yake da dukiya, yake gayan dukiya da dukiyansa, mai yawan ibada ne. To shine sai Iblis ya ce wai domin ya ga yana da dukiya ne ai shi yasa yake ibada din. To sai Aka jarabci Ayyubu da rashin dukiya da sai ci gaba da ibadarsa. Sai ce a to tunda ya ga yana da 'ya'ya, sai aka jarabce shi da rashin 'ya'ya, sai ci gaba da ibadarsa. Ya ce da yana da lafiya ne, sai aka samu sa ciwo, ya ci gaba da ibada. Sai aka kunyata Iblis, aka kunyata Iblis. To wannan wanda ainihin Allah ya gwada shi kenan da ni'ima ya gode wa Allah, aka gwada shi da talauci ya gode wa Allah, aka gwada shi da rashin lafiya ya gode wa Allah, sai Allah ya dawo masa kuma da dukiyar nasa da ma 'ya'yan nasa. A wani ruwaya wannan ba gagaro ba ne, Allah ta'ala ya masa wannan, wa'annan da suka rasu ya dawo da su, ya kuma manunka masa, kuma ya ci gaba da godiyarsa ga Allah. Ni'mal abd innahu awwab. To butuluko in yayi dukiya sai kaga yana jin kansa, da zaran ya rasa ko sai ga kuma duk ya yanke, ya duk kuma ya ɗeba ƙauna. A cikin Nahjul Balaga, idastagna batira wa futin, wa idastaqara qanata wa wahan. Idan ya wadata sai girman kai, a fitine shi kuma da wannan ya fitinu, ya zama maimakon godiya sai ya butulci. Idan ko ya talauci sai ka ga ya yanke ƙauna kuma ya kaskantu, ya walakantu. Qul kullun ya'malu ala shakilati fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. To kace da su ya kai wannan manzo, kowannen ku mutane yana aiki a bisa irin tasa ɗabi'a ɗin, al'ada, tada. Shakila yana nufin kaman irinsa, amma yana nufin a nan yana kaman al'adarsa, tadarsa. In muka ce ɗabi'a ba laifi da Hausa, sun da ita ɗabi'a da Arabiya tana nufin kaman bi kaman tilas haka ba kai, amma muka ce ai ɗabi'an muna nufin tada, abin da ya ta'awudi akai yana yawan yi. To kowane mutum yana aiki ne a irin tasa tada ɗin, abin da ya saba yi. Shi yasa ma ake son ka riƙa ta'awudi akan aikin kirki, ka saba da yin aikin kirki, ka saba da barin miyagun abubuwa, ma abubuwa ka karka yi sai ya zama ba ka yi, bai zama al'adar ka ba. Kuma ka mai da abin kirki ya zama al'adar ka, har ya zama sifanka da za a ce shi ne kai. Alal misali, ana sifata mutane da sifofi ai ko da mai kyau da maras kyau. Akan ce wani mutum, a mutum ne mai gaskiya. Me yasa ake ce masa mai gaskiya? Saboda yakan yi ƙarya wani lokaci, loto loto, yana kullu lokaci gaskiya yake yi, shi yasa har gaskiya ta zama sifansa. Aka ce wani mutum ne mai riƙon amana, yakan ci amana ne daga lokaci zuwa lokaci. In ci amana sau ɗaya za a daina ce mishi mai riƙon amana, yana riƙe amana ne, shi yasa ya zama jiki a wurinsa, ya zama ɗabi'ansa. Aka ce mutum wannan mutumin kirki ne, yana bin tsiya kenan, wanda daga lokaci zuwa lokaci abin kirkin yake ta yi, shi yasa sai ya zama sifansa. To shine shakila. To kowane da wannan mai girman kai din na misali, kan mai girman kan na wanda in ya sami ni'ima ya cikin au, in ya rasa kuma ya yanke ƙauna. Ɗabi'a ce, an halicce shi da wannan ɗabi'an ne, shi ne ya saba da abin shi ya zama jiki. Da ainihin halitta ne, da shi kenan sai ya zama kenan ba laifin mutum ba ne. In kaga mutum lalatacce sai haka Allah ya yi shi, ka san kuskunci to haka Allah ya yi shi, na ba haka Allah ya yi shi, shi ne zaɓe haka. Inda haka Allah ke mutum in yayi lalatacce in koma lahira ya ce masa ya kai lalatacce, sai ya ce to ai kai ka lalata ne, ko ba haka ba ne? Tun da shi ya yi shi lalatacce. To shi ko Allah ta'ala ya halicci mutum ne suna mashi najidain, ya ce masa in kayi kaza kayi kaza ga sakamako, in kayi kaza kayi kaza ga sakamako. Aka nuna musu hanyoyin nan guda biyu, da mai kyau da mai kyau da maras kyau. Shi ne ya zaɓi ya lalace in lalacewa. To kullun ya amalu ala shakilati, kowa yana aiki a bisa irin tasa tada din, al'ada din, yadda ya saba yi kenan. Yawwa, kamar nan ya ce ke mai sharhi yake cewa ai lil insani gara'izun ama yushariku fiha jami'ul afrad duna istisna. Yawa, irin sha'awa Mutane duk suna da sha'awoyi irin wanda duk sun tarayya a ciki ba tare da an toge da wani ba. Kalhub wal bughd wal rida wal ghadab, kamar irin waɗannan sifofi: so, fushi, yarda, ƙi, so da ƙi, bugul shine hubbu wal bughd, rida wal ghadab, yarda da fushi da kuma so da ƙi, duk gara'iz ne wanda yake kowa yana da shi. Wa shaja'atu wal jubun, jaruntaka da ragwanci. To wa'annan muna iya cewa wa'annan an sa mana su ne don a gwada mu, ko ba lura ba? An sa mana wa'annan abubuwa ne muna in ka ce mana halittattu ne, sai mu ce maka eh, amma ba lazima ne kai aiki da su ba. Idan sai za mu ce maka eh halittattu ne don ba a sa ma mala'iku ba masala, ba a sa ma mala'iku sha'awa ba. Mala'iki baya da wani sha'awa, bai shi abin da aka ce masa ya shi yake, baya sabo. Amma shi dan adam an sa mashi sha'awa, an ba shi kuma zaɓi. Saboda haka yanzu ya rage masa, an ce masa kaga fushi wani abu ne wanda jira ma aka samu ka, aka maka ce sai kai controlling fushi din, kai fushi don Allah, ko ba lura ba domin ramuwan gayan ƙashin kanka ba. Yarda ma ka haka ba ka yarda don Allah ba domin yarda da don sa ranka ba. To haka kuma sha'awa, aka sa maka sha'awa sai aka ce maka ga hanyar da ake biyan sha'awa ta halas, kamar sha'awan jinsi al misali, sai aka ce maka ai ga yadda ake wanda shari'a ta yadda, inda sabanin wannan fa man ta gawar a zalika fa ulai humul adu. Kaga ashe ba ainihin da ainihin zai zama baka da sha'awan samsam bai zama muhallin jaraba ba. Ta nan ne ainihin tunda jaraba ka ake yi, kai ne zaka zaɓi kai abin kirki ka bar abin tsiya. To idan kai ta'awudi akan abu ka saba da shi, ma'ana ka saba kana ta tsayi, sai ya zama jiki, sawa'un wannan abin mai kyau ne ko maras kyau, to shi sai ya zama sifanka, sai ya zama shakila ɗinka. To kowane yana aiki akan shakila ɗinsa. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, Ubangijinku ne ya fi sanin wane ne ya fi shiriyan tafarki, wane ne ke kan daidai, waye ba kan daidai ba. Wato Ubangijinku ya san abin da kuke aikatawa, kuma zai ma kowa sakamako kan aikin da yake. Wato in ka lura abin da aya ke ce mana shine ku mutane an yi ku ne aka sa maku wa'yansu sufofi domin a gwada ku. Kasan ko saƙo bai je mutane ba, ko da za ka samu wa'yansu mutane a dokan daji wanda ba su da tuntuni sun yanke daga sakafa na duniya, ba su san ba su da kwantak da sauran mutane, ko da ke asalinsu dai daga cikin mutane suka amma sun daɗe rabansu da hulɗa da wasu tun iyaye da kakanni ne, ba su san ma iya aka suka zo nan ba, sun ɗauka ma nan ne kawai inda mutane su ma ɗauka ma ƙadara akan dutse ne ko akan ko a wani tsibiri ne ko wani ƙungurmin daji ne. In ka sami irin wa'annan mutane za ka ga suna da wa'ansu tunani nasu dangane da abu mai kyau da maras kyau, za ka ga wannan tare da su, wanda yake nufin kaga wannan bisa halittar mutum yakan yi tunanin wannan abu na da kyau, wannan baya da kyau. Ko da an samu mutane dazawa za a ga cewa suna da akwai wasu abubuwa da suke ganin ba kyau, kuma mutum in yayi za a yi zantansa a ce shi ba mutumin kirki ba. Akwai kuma abin da ake yi a ce shi a ce mutum ya cancance yabo a cikinsu. To wannan ta nahiyan ɗabi'a kenan. To sai shari'a kuma ta zo da bayani take cewa wannan abu mai kyau ne a yi, wannan maras kyau ne a bari. Ta gaya maka abin da yake wannan al'adan da ta halitta bai isa ya nuna shi ka ba. To tana iwa wata al'adan ma ta nuna mutum wani abu abin kirki ne, Shari'a ta zo ta ce ba abin kirki ba, kamar masu auren muharramai, kamar masu gadon mata, matan uba sai su gada. Wala tankihu ma naka aba'u innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ko ana. To wannan kaga sai ainihin sai shari'a ta zo ta ce a wannan mummunan abu ya saba hanya. To kaga tana iya al'adan su kila abin kirki ne, sai shari'a ta zo ta ce ba mai kyau ba. To kaga yanzu ita shari'a ta dora ka nuna maka cewa ga mai kyau ga maras kyau. To yanzu za ka yi controlling irin waɗannan sifofi da aka sa maka ne, kamar sha'awa da fushi da wannan daga sauransu da hasada. Hasada ma sifa ce ta mutum, yakan yi controlling, tunda akwai ma inda hasada take da kyau ai. Akwai hasada take da kyau ka ga ka kai burin ka sami matsayi irin nawa ne don kai aiki irin nawa ne. Shi ma ana ce mashi, ana wani nau'in hasada da ake ce ma gabda. Amma akwai mummunan hasada, shine ka ga mutum da ni'ima kana fata ni'iman ta rubu da shi, kai ka ji daɗi ka ce yawa, ko ya mutu ka ji daɗi. To wannan shine mummuna. Amma kana yana da wani matsayi, kai ma kana son Allah ya baka irin wannan, ba wai nasa za a ƙwace a baka ba. To aka ce wannan halas ne a abin duniya, kuma abu ne mai kyau, mustahabi ne a abin lahira. Kamar a ce mutum yana da dukiya yana ciyarwa a tafarkin Allah, kai ka ce ina ma kana da dukiya irin nasa, kai ma ka aikin alkhairi irin wanda yake, wannan yana da kyau. Ko kuma yana da ilimi yana aiki da shi yana koyarwa, kai ma kai fatan ka zama kana da wannan ilimin irin wannan, kai ma kana aiki irin nasa, shi ma wani wannan yana da kyau. Amma yana da wani matsayi kana fata ina ma ya mutu kowa ya rasa, ko kuma wane ya samu mai ƙunshi, ko kuma abin ya zo gare ka har ka ɗauki wani mataki na hana shi, ko ka shiga maganganu na suka. To shi wannan shine hasadan da bai da kyau. To kaga kenan da a ce samsam baka da hasadan fa sam ba sa maka ba, kai ba ma za ka damu ba kenan, ba za ka ga wani yana abin kirki kai ma sha'awa ba, tunda kai ba kama da shi sa. Haka zalika fushi, shi ma fushi akwai inda yake da kyau. Idan aka ce ga wani mutum shi baya fushi sam sam sam, ko da zai dawo gida ga wani yana koda uwarsa da mari, sai ya dariya ya mama kuma kace mari haka bai wani damuwa ba. To ai wannan kaga ba mutum ba ne ko? Dole ne a fushi, dole ne wato ainihin ana son kai ka sa shi ne a mahallin da ya kamata a yi, kar kuma ka wuce ka'ida, ko ba lura ba a wani wuri kuma inda bai kamata ka sa shi ba kar ka sa shi. Saboda haka kaga su wayannan sifofi ana son ai controlling ɗinsu, amma an sa maka ne don a gwada ka. To idan kai ka iya sarrafa fushinka da sonka da sha'awanka da sauransu, ka ƙi sa su a inda bai dace ba, ka sa su a mahallin da ya dace, kai controlling ɗinsu, ya zama ɗabi'anka, ba ya zama shakilanka ba, ya zama shakila ɗinka, ya zama al'adanka. To kuma akan a irin wannan zaka tashi gobe kiyama, kuma a shi zaka samu sakamako. In ku har ka gaza, ya zama sha'awanka yana iya ɗibanka, ka je ga komi har ga abin da Allah ya hana haram ka aikata, ana ka shige shi ga haƙƙin waɗansu. To shi kuma sai ya zama ɗabi'arka, sai ya zama shi ne aikinka. Shi kuma in ka mutu akai akai kuma za ka tashi, kuma sakamakon wannan za ka gani. Ina fata an gani. Wa yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Za su tambaye ka dangane da ruhi, ka ce ruhi al'amarin Ubangiji na ne, ko ba ku ilmi ba sai kaɗan. Shi wannan aya mutane sun mashi fassarori daban-daban. Daga cikin fassarorin akwai cewa tun a Makka ne, su da yake su Ƙuraishawa suna tafiya fatauci, sukan je garuruwa daban-daban, sukan je ma Yathrib inda manzo Allah ya hijira zuwa gare ta koma Madina, wanda yake akwai Yahudawa a wurin, sukan tafi Sham. To wani labarin wannan annabi bayyanan sa ya bazu. To shine sai Yahudawa suka aiko suka yana cewa ku tambaye shi wayansu abubuwa inda gaske shi annabi ne za a gane. Yace na farko ku tambaye shi dangane da Ashabul Kahf, domin muna da labarin wayansu samari da wani kissan su, amma hakikanin labarin har yanzu ba wanda zai ga maka hakikanin shi, amma mun san ya auku.
Wannan sai dai gaibu, sai in annabi ne shi zai iya zuwa da bayani dangane da Ashabul Kahf. Ku tambaye shi kuma dangane da Zulƙarnaini. Akwai wani sarki da aka ce aka yi masa kinaya haka nan, mai ƙaho biyu. Ana cewa ƙaho biyun yana nufin daularsa ne wanda ta buga gabas da yamma, wato ya kafa babban daula wanda ainihin ta wani ɓangare ta gabas da nisa kuma ta yamma da nisan gaske. Sai ana ce mashi mai ƙaho biyu, ba ƙaho ne yake da shi a kansa kamar na barewa ba. To kuma to shi wannan al'amarinsa akwai abubuwan da mutane suka sani, akwai abubuwa da dama da ba wanda ya sani dangane da shi in dai ba wahayi ba. To wannan in ya gaya muku waɗannan abubuwan da bayani sosai ya warkar, za mu iya gane cewa ko shi annabi, domin ma ba mu san hakikanin wannan labarin. To amma tana iya ya faɗi wani abu dai kuma wanda mu sani ba. Amma ga wata tambaya, ku tambaye shi dangane da ruhi. Ruhi shine rai wanda ke cikin gangan jiki. Mutum abu biyu ne, rai da gangan jiki. To shi haƙiƙanin rai ɗin nan ya yake? Domin wani abu ne da ya sha ƙarfin fahimtar malamai ma'abota ilimi, har yanzu ba san menene ruhi. Inda za ka tambayi likita ka ce wannan mutumin yana da rai, sai duba duba sai ce ya mutu. Sai ka ce to likita, mece ce mutuwa? Sai ce ya dai mutu kawai. To bai da rai kenan? Sai ce na dai ce maka ya mutu, to bai da rai. To menene rai? Zai ce ba aikin likita ba, shi likita jiki ya sani, bai san wani abu sunan shi rai ba. Inda ya duba ya ga jikin bayan motsi ke jin maka, shi kenan ya daina motsi, an gama, ba zai yi sake motsi ba. Amma rai yana cikin jiki ne, a ina yake? A zuciya yake? An malala shi ne a dukkan ɓangarorin jiki? Yaya sifan shi yake? Dan jiki ne shara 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 yake sajewa da wannan jikin? Kuma ya mala'iku suke zuwa su zare shi, sukan nan naɗo shi na su tattaro, kuma ja ne ko fari ko ya yake ne, haske yake yi, menene? Gaya mana. Suka ce to ruhi wani abu ne mai wuyan sha'ani. Duk in shi annabi ne zai mai da ilimin wannan ya zuwa ga Allah. Idan ku kuka je yana bayani yana cewa ai ruhin nan kaza kaza kaza, to philosopher ne. Amma in annabi ne zai mai da ilimin ya zuwa ga Allah, ya shiru, ba zai muku dogon bayani. Wannan haka yake a rubuce a littafin su. To sai ku aka zo aka tambayi annabi nan gane da wannan abubuwa uku. Batun Ashabar Kahfi da Zulqarnain yana nan a sura ta gaba, za mu je insha Allah, Suratul Kahf. To nan kuma sai al'amarin ruhu ya zo, sai ce yas'alunaka aru, za su tambaye ka dangane da ruhi. Qul ruhu min amri rabbi, ka ce ruhi yana cikin al'amuran Ubangiji na ne. Wato shi ya san al'amuran taƙiƙanin ruhi, ba wanda ya san taƙiƙanin ruhi ba shi. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba ku wani ilimi ba sai kaɗan ku mutane. To da Yahudu suka ji shi suka yi shiru, ko da ji wannan amsan annabawa ya baya. To amma kuma dai anya annabi ne, ka san kuma abin ka da bayan duk amsoshin da aka ba su ya nuna shi annabi din. Yawa. Yawa, nan yana cewa ainihin an tambayi annabi dangane da haƙiƙanin ruhi, sai Allah ta'ala ya umarci shi ya ce ma masu tambayan ruhi yana da cikin abubuwan da sanin al'amuransa yana wajen Allah ne. Shi ne ya yi ruhi, shi kuma ya san kan garansa, al'amuransa kuma kun faye kun. To sai ke cewa tun zamani mai tsawo mutane sun daɗe suna ta bincike akan al'amarin asalin rayuwa, har yanzu ba su kai ba. Akwai wani wai nan ya kawo bayani, wani mai shari'a ke kawo, akwai wani wai shi Dr. James Conant, ko Conant ne ko James Conant, shi ne ainihin shugaban jami'an Harvard a America kenan. Yana a cikin littafin da ya rubuta, ya rubuta littafi, amma ko wani Dr. Ahmad Zaki ya fassara, yana cewa ainihin ra'ayoyin da suka yi ƙoƙarin fassara asalin rayuwa suna da yawan gaske.
Amma ba zan iya kawo su ba saboda ko in ma faɗi sunan nakin saboda yawa. Kuma yana muna ganin kai kawai mu daina magana ma dangane da asalin rayuwa. Okay. Akwai wani ya kawo min wani CD na wani ɗalibin chemistry da ya je wani taro da suka yi, suka tattara masana physics da wurare da chemistry da biology na duniya, aka yi wani gagarumin taro. To na kamar sidodi ne guda biyu haka, na ɗan kalla haka ɗan ɓangare, kowane ya zana a bayanin wai asalin mutum, kowane sai a tafa masa, a tafa masa, kowane abin dariya ma. To shi kenan dai ƙarshe dai duk an gama dai za su ce gaskiya ba su gane ba. To har shi wanda ya kama sun ce da za ka je ka tambaya ka ce musu to wa'annan abubuwan da kuka ce kun gaggano, tambaya shine asalin mutum da gaske an yi DNA ne, kamar suna cewa daga biri ne wasu, idan aka an yi DNA ne na wa'annan aka gwada aka ga cewa mu jikokinsu ne, sai ce ai ko lalle shi bai wannan tunanin ba kuwa. Ko kuma wasu su har wala suna ƙoƙarin ya su bayanin wata ta ce a yin ta wani rashin lafiya har ta shiga wani hali, sai ta lura kamar ranta ya fita, kamar ta yi wani tafiya zuwa wani ka dawo, saboda aka tana tunanin dai lalle muna da rai, amma kuma dai ba bayani. To shi kenan ilimi mu je zuwa dai masu ilimi kuma da ƙoƙari, amma ruh al'amarinsa sai Allah. Yawa shi Allah shi ya halicci rai ya sa a jikin mutum. Ana sifata, amma abin da muka isa ne shine lalle ruhi yana nan cikin jiki, kuma lokacin mutuwa ana cire shi. To kuma idan jiki ba zai yi rai ya zauna ba, dole rai zai rai fita. Shi yasa ake iya kashe mutum, ko ba lura ba, domin in ba zai yi rai ya zauna gangan jiki ba, dole zai fita, la muhalata. Amma ba yana nufin babu shi ba ne. To rai ɗin nan shi lalle tun lokacin da Allah ya halicce shi ya bashi rayuwar abadi, baya mutuwa kuma. Amma yana iya canjin jiki, kamar yadda yake kasancewa a jikin jariri a ɗan tayi a cikin uwansa har ya fito har ya girma, kuma bayan mutuwa ma za a canza mashi jiki, jikuna daban-daban. Bayan kiyama ma wani jiki ne, in ya je wuta wani jiki ne, in ya je aljanna wani jiki ne, amma ruhin shi ba, amma sanin hakikaninsa to sai dai ku ba da ƙoƙari ku yi ta bincike. Amma wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Saboda wa'ansu fasarori na ma'anar ruh, insha Allah inda hali ma dan sake ziyartar wannan wurin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tabbina warhamna وثبت أقدامنا وثبت عبيدتنا وأصلح ذات بيننا وأدل بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنة الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب.